Zama a cikin gida wanda ba su da hikiman da za su ɗauki ₦5 su juya ta ta koma ₦10. Ma'ana, abin da nake nufi, mata masu zaman banza a cikin gida. To mun fita daga wannan lokacin, wannan zamanin an riga an kau, an riga an wuce wannan lokacin. Ya kamata a matsayinki na mace ki san ta wani hanya ne za ki taimaka ma mai gida. Ba wai komai ba ne za mu ɗauka mu ɗaura ma miji, a'a, ba a haka. Ya kamata ki ƙirƙiri wani abu na abin da za ki rinƙa sana'a kina juyawa saboda ci gabanki da kuma ci gaban 'ya'yanki. Ba sai komai ki ce miji, kina jiran miji, kin zauna kin miƙe ƙafa a cikin gida kina jiran miji ya je ya nemo ya kawo miki. A'a, ba a wannan. Idan ku biyu ne a gurin mijinku, za ki ga cewa ita in ɗayan tana sana'a, to za ki riƙa ganin kayan ƙawa a wurinta, tana gayu, tana kwalliya, wanda ke a tunaninki za ki ce ƙila mijin ya fi son ta ne, ya fifita ta a kanki. To ba haka ba ne, wannan sana'ar da take yi shi take amfani da shi tana gyara kanta tana.